Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ne naku wanda kuka fi sani da Umar S. Clipson, wanda za ku same shi a kan namba mai 07016333007 insha Allahu. Wannan ita ce lambar da ko kira ko a WhatsApp za ku iya samu na kai tsaye. In wanda baya Najeriya ne zai iya sa +234 sai ya cire wannan sifilin. To, a kowa mutum in dai mutum bai kasance kuturu ba, zai kasance yana da wannan yatsa. Ka kasance kana da shi wannan guri, yau akan shi ma za mu yi magana, wanda kuma wannan guri muna kiran shi da Jupiter, da Jupiter in ban manta ba, kamar ita ce Mushtari a ɗayan karatun fannin, ko in ce a fannin na Larabci, ko in ce fanni da majority Hausawa suka iya fahimta. In baka subscribe, ka subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Yau za mu yi karatu ne akan Jupiter, amma yau akan zanuka ne, zane in ya fito a gurin ba alama ba, saboda in kuna bibiya na za ku san mun yi karatu akan X ko star ko trijet a gurin, ko kuma wani alama dai haka na musamman a wajen. So wannan rubuta number waya na in case of wanda su biyo daga baya: +234 7, wani gyara 7 ɗin nan, 70163333007. To shikenan, wannan plus ce. Yawwa, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A wannan ba review ba ne, karatu ne kamar yadda na saba nakan ɗan yi bidiyo kamar irin haka, tunda amarya ta ce ba ta so a dinga bidiyo in dinga nuna fuska. Za mu yi bidiyo akan zane ko alama na in zane fito a gurin. Wasu nan gurin ɗinsu akwai zane guda biyu, wasu kuma ko zane daga nan haka ya taso yayi nan, wasu kuma ko zane haka. To waƴannan su ne a kansu za mu yi magana da ma wasu in ya samu dama. So ga mutum mai irin wannan da na zana, yana nuna cewa mutum ne kawai wanda za ka iya yin social service, kuma za ka iya ƙwarewa akan abu guda ɗaya. Musamman abu guda ɗayan nan yana da alaƙa da karatu ko ilimi. Musamman in ya zamto layin ya kasance kamar yadda na zana maka. Yana nuna cewa ko ta wace fuska za ka iya samun tallafawa ko taimakawa ta fagen tafiyar da rayuwa, amma musamman irin gurin da ke da alaƙa da ko aiki ko ilimi ko karatu. Duk da dama ita Jupiter tana da alaƙa da waƴannan guraren. Shi ma yana ɗaya daga cikin layi da za a kalle shi a matsayin layi mai kyau, ko layi da ke nuna samun nasara haka a fagen karatu ko a fagen ilimi ko a fagen nema dai haka a rayuwa, yana ba da wannan labarin. So in ya zamto cewa kuma kaman guda biyu ne haka ƙanana a nan, shi wannan yana magana akan shi ma samun dukiya, amma kuma ya fi indicating kamar a ce property, aka ce property kamar a ce tarin dukiya na kadarori, ko irin mutanen da suka iya mallakan kadarori haka. Wani za ku gan shi yana da kadara ta sama da miliyan 20, 100, 200, amma kuma ba za ku same shi da cash ɗin kuɗi kamar misali a ce 500,000 ko 800 haka ko miliyan 1 a hannunsa ba. To ga masu irin waɗannan layuka ne. Bari in yi circle ɗin gurin saboda mutane suna fahimta sosai. So sai in misali wannan green line ɗinkan nan, sai wani zane sai ya taso daga jiki sai ya yo nan, wannan muna kiran shi da progressive line. A yanzu in aka ce progressive, kun san cewa kamar a ce rayuwa tana ɗan tafiyar maka yanda kake so, ko kuma ka ɗan tsara wasu abubuwa kana so ka ɗan cimma nasara kai daga lokaci zuwa lokaci, ka ga cewa Allah na sa kana iya samun nasara kan wannan. Ko da ba hakan ba ne, in dai ka ganka da irin wannan zanen, ka san cewa rayuwanka zai zamto cewa you are very progressive. Za ta dinga tafiyar maka smoothly ko kuma successfully. Kuma idan ya zamto cewa kana da solar haka, haɗin ƙarin daɗawa zai ƙaruwa, yana ƙarawa da a ce ilimi. Kana you are very progressive in terms of living your life, kuma da kuma samun ilimi, ko kuma mutum da yakan iya samun high position haka. Kun gane, kamar a ce high position ɗin yana da alaƙa da ko a ce fannin gwamnati, ko kuma fannin dai a kamfani, ko wani abu dai makamancin haka.
Amma ya zamto dai cewa musamman dai kamar fannin gwamnatin. Okay, akwai dai abu important da ya kamata a ce mu ƙara fahimta. Idan muka ce wannan headline ba, bayan wannan headline ɗin, misali headline na ɗaya daga cikin most important line a fannin karatun tafin hannu ba. So sai zamto shi wannan progressive line ɗin nan naka ya taso daga nan hakan ne. So in a timing ne misali, in a timing ne, abin da muke cewa timing a karatun hannu, which means in a lissafi ne, irin lissafin nan da wani lokaci ko a wani lokaci ne za ka iya samun wannan nasarar da ake magana. To in dai a daga nan haka ya fito kamar yadda nan yake, to yana nuna cewa a irin shekaru 30 ne. Kuma musamman an ce kana da iyali a irin wannan lokaci, sai ka zamto cewa ka samu ƙaruwa na iyali, ma'ana kamar a ce matarka ta haihu ko wani abu makamancin haka. So wannan shi ma ya nuna cewa akwai samun nasara haka sosai. So wannan sabida me? A life, a heart line, a brain line nan gurin is like irin shekaru 30 ne. So still progressive line ɗin nan ba guda ɗaya ba ne, ba kuma iya guda ɗaya yake fita ba, ba kuma a iya wai daga waje ɗaya yake fitowa. Idan yakan fito ma daga jikin brain line, sorry, daga jikin lifeline. So sai ya zamto cewa ya taso daga nan, nan kuma mun san cewa is lifeline, ya taso daga jikin lifeline. To within nan portion ɗin, ma'ana wannan yankin tsakankanin wannan 30, wannan kuma 27 haka, abin da yake representing kenan. So which means rayuwa ta fara zamto maka very progressive a irin wannan shekarun. Saboda in kana da wannan zanen ma, in irin kana cikin wannan shekarun, za ka iya gaskatawa magana na. In kuma baka da shi ma misali, za dai a zo kan zanen da yake da irin kai wanda kake da irin shi a muddin kana bibiya na bidiyon da na yi a baya da wanda suke na nan gaba, ko a TikTok ko a YouTube, confirm za ka cewa dole watan wata rana dai na yi karatu akan wani abu da yake da alaƙa da kai, ko da ba duka ba, kuma a halin ban san ka ba. So amfani nan ma progressive line ne yake nunawa. Wannan shi yellow shi ne progressive line ɗin, shi ne yake nuna cewa akwai samun progressive a rayuwarka. Duk yana haɗa turanci, kamar aka ce progressive shine a ce rayuwa ta dinga tafiyar maka yanda kake so, ko yanda ka tsara, ko yanda idan wani ya ganka ya san cewa kai ba wai dukiya ka tara ba, kuma kai ba wai kana cikin wahala ko talauci ba, irin dai alhamdulillah dai hakan nan. So wannan abin take representing kenan. Akwai wasu ababe da misali, duk da dai akwai negative sign haka, ya zamto cewa akwai negative sign ko kuma ita nan ɗin is not permanent. Aka ce gurin is not permanent, ya zamto cewa kamar yanzu in muka lura wannan hannun shi yana da guda biyu a nan haka, wanda ke nuna cewa akwai samun dukiya tare da shi, musamman a fagen harkar tarin kadarori ne. So in ya zama to gurin is not permanent, bambancin da ke tsakanin permanent da is not permanent shine, yanzu misali mu kalli shi wannan hannun da kyau, za ku ga nan cewa taso, za mu ga cewa nan ya taso. Kun ga gurare gurin nan sun taso, amma Jupiter ɗin akwai zane a gurin amma ita bata taso ba, ta ɗan lotsa, ma'ana nan gurin ya ɗan lotsa. To kun ga is not permanent. To kuma ga zanen da ke nuna samun nasara, kuma gurin is not permanent, which means kafin ya samu ɗin, abin da ke nuni zai ɗan fuskanci ƙalubale, zai ɗan fuskanci ƴan wasu cakwakiya haka, kuma samun zai ɗan mishi tauri, amma kuma akwai samun dai a taƙaice insha Allah. To wannan shine abin da yake representing. To amma dai abin da ya kamata a ce kai kayi, ko in kaga kana da irin hakan, shawara mafi cancanta shine sadaka. Aka ce maganin masifa maganin bala'i, kuma kyauta na ƙara buɗi, na ƙara kawo samu. In ka kai matakin fitar da zakka, zakka ma yana da matuƙar kyau a tattare da kai. Wannan shine dai a taƙaice abin da mutum zai yi wanda hakan zai matuƙar taimaka masa sosai sosai a rayuwa wajen samun duk abin da ya kamata. Iya wa'innan zanukan za mu tsaya, zanuka na musamman, ko in ce duk da ba alama ba ne, zane ne na musamman a Jupiter wanda yake nuna samuwan wasu ababe haka na rayuwa. Kada ku manta, kamar yadda nake faɗa ko na faɗa, namba na ita ce 07016333007. Wanda suke YouTube, a TikTok ta ƙara rufe min account, wajen account ɗina na shida kenan ina ga, ko na biyar zan ce ne ko na bakwai ne ma, ba na ƙirgawa ƴan da suka kulle shi. Za ku iya samu na wannan number. Yasa bidiyo na zan na faɗan number kawai, bari in dinga sakawa ba, saboda ƙila number na ɗaya daga cikin abin da yasa suke rufe min account. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.